وأزواجه ومن والاه. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Takaitacciyar hudubar mu ta yau tana bayani akan yadda Allah maɗaukin sarki ya siffanta mana duniya a cikin aya guda ɗaya, ya gaya mana yadda duniya take da yadda kuma ake komawa gare shi. Ɗan uwa, Allah yana cewa: ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya gama siffanta mana gaba ɗaya yadda duniya ta kasance, ga yadda take, kuma ya kamata mu azantu, kuma hakan take, yadda ya faɗa mana hakan take. Saboda haka duk wanda yake rayuwa a duniya ya san abubuwa guda biyar ɗin nan su ne suke faruwa. Na farko, Allah ya gaya mana cewa innamal hayatud dunya la'ibun, da muke haifar su. Wasa kawai, har ma a makarantu aka san ana sanya musu azuzuwan wasanni. Wasa yaro zai yi, iyayen shi su kawo mishi abubuwan wasanni, bai da komai sai tsalle-tsalle, sai guje-guje, sai wasa, sai kaza. Wannan shine fa farkon duniyan, kuma dukkan mun wuce da wannan, mun hau kan wannan marhalar, mun wuce. La'ibun, wannan wasa na ƙananan yara kenan, wanda su kan suna wasan ban san ma me suke yi ba. Wala hau, an zo kuma an ɗara, sai a koma lahau. Mun san lahawul hadith, mun san yanzu gashi nan ga kayan wasanni nan a hannunmu. Saboda haka ga mutum da waya a hannun shi, sai awa ɗaya yana chatting, sai awa ɗaya yana yin ƙwallo. Shi da kanshi ne fa ya sanya ƙwallon yana bugawa da hannun shi, yana sai awa ɗaya yana ludo, sai awa ɗaya yana karta a cikin wayan shi. So in ba a wayan ba ma za ka samu ya je wajen wani wasa, wajen wargi da shauransu. So kaga an tashi daga wancan marhalan an dawo wannan marhala. Sannan Allah maɗaukin sarki ga mana wazina, sai kuma ado da ƙafafa da kwalliya, sawa'un namiji ko mace. Idan ya fara tasowa za ka ga cewa in yana ƙarami, in majina ta sauko sai sa harshen shi ma ya lashe ta, bai san me yake ciki ba. Amma da ya fara wayo, sai ka same shi da me, da ɗan hankicin shi da ɗan tsumman shi sauransu, ya goge nan, ya goge nan, duk inda zai tafi yana taka tsantsan, yana ganin cewa dole ne sai ya zama mai tsafta da shauransu. Haka nan zaka ga mutum wani ya sa da hular shi da rigar shi da takalmin shi da agogonsa duk iri da kai, in yana da mota ma, motar ma kalan su ɗaya. Saboda haka wannan ado da ƙafafa Allah ya gaya mana ana yi, wa tafakurun bainakum. Sai kuma a zo ɗamatul kubra, ina alfahari. Mutum zai alfahari da kabilarsa, mu kabilar mu kaza da kaza. Wa ya gaya maka Allah yana kallon kabila? Mutum zai alfahari da gidansu da suka taso, mutum zai alfahari da sarauta, ko ya alfahari da kuɗi, ko ya alfahari da mulki, ko ya gashi nan abubuwan alfahari bila adadin. Ko faɗa kuke yi, kai matar mutum ma sun yi fara ya ce kai ka san ko yar waye ce, kai ka san ni gidanmu kaza da kaza, in ba ma kaddara ba ya za a yi ma in aure ka, na fi mun fi ƙarfin ka, gidanmu ya fi ƙarfin ku. Kaga wannan alfahari ne da kafafa. Haka ne ko? Zaka ga mutum yana ko da mota ne, kaga mutum ya kusa ya tura wani, mai ko ya tsaya ba shi haƙuri miskini, sai ya ɗauka cewa to ai na fi ƙarfin ka, kai ka gafara, kuma ba ka ba bige ka je a cika takardu, takardun banza a cika su a zuwa tafi a wuce. Hayya, ba na banza ba ne. In an cika a nan ba a yi komai ba, wallahi gobe za a yi wani abu. Saboda haka kakka damu idan mutum ya maka izgilanci, ƙyale shi, lokaci ne. Balantana wannan duniya mai juyin juyin juya hali, yau za ka ga mutum a cikin ni'ima, gobe za ka gan shi wujiga wujiga.
Gobe za ka ga mutum, yau za ka ga mutum baka taɓa ganin yadda yake, yana cikin wahala, duniya ta kiba mishi hular kwano ta ko'ina. Gobe ka gan shi a cikin motoci, kai har ma jirgin sama. So wannan duniyan ba ta da wani tabbas. So ba wata aba ce da zaka zauna kana kafafa da ita ba har kana alfahari. Sannan wa takasirun fil amwal wal aulad, yawa alhakum takasur ko hatta zurtumul maqabir. Saboda haka kowanne yanzu mu nan, ai mu nan arewa abin da ya cuce mu kenan, muna da yawa, muna da yawa, muna da yawa. Gusa'un ka gusa'un sai ina yawan yake? Duk an shattata mu, an wargaza mu, an jiƙa mana lamari. Ba mu da shugaba guda ɗaya da zai buɗe baki ya ce kai ku yi kaza ku yi, kai ku bar kaza ku bari. To ina amfanin yawa? Duk yawan da ba ta da shugabanci, wannan ba yawa ba ce. Daidai za a zo a gama da mu. In an gaba wannan ku sai ku dinga murna, ai suwa na aka taɓa. In an taɓa wancan a dinga murna, ai suwa na aka taɓa. To shikenan sai ya zo kanka kuma su ma suwa su ce ai suwa na aka taɓa. Shikenan an gama. To waɗannan abubuwa guda biyar da Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana su a cikin Alƙur'ani, sai ya ce ka masal gaisin a'jabal kuffaru nabatuhu. Kai ka ce ruwan sama da ake yi, manomi ya zo ya ga gonar shi ta yi yabanya koriya fitau ga ta nan, ka ga yadda farin ciki zai dinga murna yana jin daɗi domin ya ga cewa shukarsa ta fito, amfanin gona zai yi. Sai an yi wannan, an ga wannan, sun mai hili fatarahu musfarra. Yanzu kwanan nan damuna ta wuce, yanzu ka wuce gonaki ka gani, sai karmami kawai a cikin gonakin. Kwana kwanan nan ana yin gaba, wata ɗaya nan gaba zuwa biyu za ka ga an fara sharan gona, ana ƙone wannan karmamin, ana sa taki domin za a yi ne, za a yi sabuwar shuka. Waccan kamar ka allam ta gudu biyar ans, kai ka ce tun da Allah ya ba taɓa yin ruwa a wannan ƙasan da muke yawo a kanta ba, wanda da ƙasar in ka taka ƙafarka sai ta laɓe a cikin laka, yanzu ba babu, babu. Kwanaki ana cikin damunan nan muka yi gyaran wannan wurin wai akwai laka a wurin, tunda ana sa ran shugaban ƙasa zai zo, aka ce mana sai mun je mun nemo girafu. Mun zo 12 dare aka je aka kawo tifofi, suka zo guda biyu, aka juye girafin din na aka sa gashi nan, ka zo wuce aka wuce su. Inda da rani ne za a ce sai an sa wannan, so ya wuce. To haka duniya take. Duk abin da kake gadara da shi, idan mulki kake gadara da shi, zai zama ka an yi ruwa an ɗauke. In dukiya kake gadara da ita, zai zama kama an yi ruwa an ɗauke. Idan shuhura kake gadara da ita, duk labarin da za a yi a duniya a labarai sai an sa sunanka, sai ya zama kama an yi ruwa an ɗauke. Sai a yi sati, a yi wata cir ba ambaci sunanka ba. Wannan ita ce duniyar da Allah yake cewa to ita ce fa duniyar tamu da muke gadara da ita. Wa yakunu hutama wa fil akhirati, sai ya rage maka shauran abubuwa guda biyu. Ko dai ranar lahira mutum ya zama ya yi rashin sa'a, Allah ya sa ba wanda zai rashin sa'a a cikin ma'ana. Azabun shadidun, ya zama akwai azaba ne mai tsanani, domin duk abin da ka nema a nan duniya, da abin da ka aikata a nan duniya, da abin da ka faɗa a nan duniya, da abin da ka yi a nan duniya, sai ka je ka gaya wa Allah filla filla, sai ka je ka wa Allah bayani. La tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'alu an arba: an umrihi amma, wa an shababihi khassa, wa an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha amila fihi. Wannan tambaya ba wanda zai gushe sai Allah maɗaukin sarki ya tambayi mutum waɗannan tambayoyi guda huɗu: rayuwarka cikacokan ɗinta da kuma ƙuruciyarka ta musamman. Rayuwarka me aka yi har mala'ika mutuwa ya zo maka, me ka yi? Ka zauna kai ta bayani, wannan ma kawai ya ishi mutum masifa. Sannan ƙuruciyarka me kai da ita har ka zo ka zama abin da ka zama, ka zama tsoho tukub, ba haƙora a bakinka, ba ka iya cin tauna ƙashi, goro ma sai ka sa magogi. Ko da yake yanzu ina jin an ci gaba, ba na ganin dattijai da magogi.
Ina jin an ci gaba ne, watakila ko wani technology da aka samu suke cin goro ba tare da sun sa magogi ba, ko kuma an rage cin goron, an kawo abin da ya fi goro. To duka haka fa za ka zama sai kawo Allah bayanin ne ya aka yi gemun ka ya zama wannan fari tos ɗin. Ai da ba haka yake ba, da bakin kirin ne. Da in wasa muke yi, muna wasa haka muke zuwa mu ɗauko auduga mu saka a nan, mu saka a haɓan mu, wai mun tsufa. Gashi tsufan ta zo yanzu, so muke kuma a dinga gayi ana sa don ka zama kuma yaro. Haihata haihata, ba zai yiwu ba, ka wuce wannan matsayin. Allah maɗaukin sarki ce wa magafiratu, ko kuma hannun dama ka zama ka samu gafarar Ubangiji, wa ridwanun, ka sami yardar Ubangiji. Wannan ɗayan biyun fa yake jiranka. Saboda haka babu dalilin da za mu zauna muna faɗa akan duniya, babu dalilin da za mu tsani junanmu akan duniya, babu dalilin da za mu sa a kashe ɗan uwanmu saboda duniya, babu dalilin da za mu sa a ɗaure ɗan uwanmu saboda duniya, babu dalilin da za mu daina magana da junanmu saboda duniya. Misalin duniyar nan Allah ya ƙarƙare mana, ya ce wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Duk abin da ka gani artificial ne, ba gaskiya ba ne, bai tabbata a duniya. Duk abin da ka gani yanzu, ka duba yaro ɗan wata 6, ɗan shekara 1, za ka ɗauke shi, za ka sa bakinka a bakin shi, za ka ga bakin shi yadda yake ba haƙori, amma bakin shi kyakkyawan baki da ƙanshi. In ya buɗe bakin shi ba za ka ji wari ba, ba za ka ji komai ba, komai a jikin shi fes. Idan ya je mai zama ƙato fa, in ya buɗe bakin shi zai ka ji kamar an buɗe salga, ba kamar yadda yake yana ƙarami ba. Duk abin da kake gadara da shi, wata ran sai labari. Idan ilimi kake gadara da shi, wata ran sai labari. Wannan ilimin haka za a je a binne ka da shi a ƙarƙashin ƙasa. Idan fitsara mutum yake gadara da shi, sai labari. Da wannan fitsarar haka za a je a binne mutum a bayan ƙasa, za a kuma tafi a bar shi, sai kuma hisabin da za a yi masa. ‘Yan uwa masu albarka, to babu shakka Allah ya gama da batun duniya. Ya
Yadda suka shirya. Saboda haka kada mutum ya yi wasa da ita, ya tsaya sosai. Allah ya sifanta mana waɗansu mutane da suke ba mu sha'awa a duniyar nan, amma yake ba komai ba ne, shirme ne. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Zaka kafirai da suke kaga mutum ma da mulmulmul jikin shi gaba ɗaya, rayuwar shi ya ƙare a bautawa jikin shi. Mu ko musulmai muna da ɓangare guda biyu. Muna da ɓangaren jiki, ba a ce mu wulakantar da jikinmu ba, mu gyara jikinmu gwargwadon yadda zai ba mu dama mu gyara ruhinmu. Ruhinmu shi ne komai. Saboda haka aka samu cewa shi mumini yana yin abubuwa guda biyu: bai barin duniya, sannan bai barin lahira. Zai aiki a duniya kamar ba zai bar ta ba domin ya gyara lahirarsa. Sannan yana takatsantsan da duniya kamar wanda yake ya zo wucewa ne kawai, au abir sabil, wucewa kawai ya zo yi, da aka bai ɗauki duniya komai ba. Idan wani abu ya zo ya girka mishi, zai samu yana ganin alkhairi ne, sai ga ya wuce shi bai same shi ba, sai ya tuna da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Sai ce shi ke nan, ba komai, wannan ba rabo ba ne, ya wuce, rabon mu yana zuwa. Haka in wani bala'i ya zo, aka ba shi tsoro, ana ba shi tsoro, sai ce a'a, kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ashe mumini shi yake da wannan, shi ya yarda cewa Allah ya halicce shi ne don ya jarabce shi. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashe an halicce ka za a jarrabe ka. Ashe ko da kana fitowa ne kana sauri, kaga kayan mashin ɗinka ta tashi, kayan motar ka ta sauka, ce o wannan jarrabawa ce, wannan jarrabawa ne daga Allah. Saboda ka san jarrabawa ne, to shi ke nan, ba ruwanka da matsala. Saboda haka an maka jarrabawa, ka ci jarrabawa ka. Yan uwa masu albarka, lokaci ya yi da za mu gane cewa duniyar nan ba komai ba ce. Don haka in mutum ya maka abu, yi ƙoƙari ka yafe mishi, domin kana roƙon Allah maɗaukakin sarki shi ma ya yafe maka. Dukkan mu masu laifi ne, dukkan mu masu kuskure ne. Saboda haka wanda ya kuskure, to shi ke nan ya ce da ya kuskure ya nemi Allah ya yafe mishi, sai Allah ya yafe Mun sani cewa bima kasabat aidina, da haka mu ne muka jawo kanmu. To mu koma ga Allah, Allah madaukakin sarki zai yafe mana, ya kankare mana zunubanmu, ya sanya mu a cikin alkhairinsa. Yan uwa masu albarka, Allah madaukakin sarki yana yafiya abubuwa masu ɗimbin yawa. Mu yawaita addu'o'i da kai da matanka da 'ya'yanka, ku yawaita addu'a, ba sai an yi wani abu ba. Ko da yaushe ka yi addu'a, ka sa ƙasar nan a cikin addu'a. Wannan addu'a da za ka sa ƙasa a ciki ita ce za ta sanya ‘ya'yanka da matanka su samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah muna roƙon ka gafarta a ‘yan uwanmu da suka gama gidan gaskiya. Akwai baiwar Allah da muka mata addu'a cewa Allah ya ba ta lafiya ranar Juma'a da suka wuce, matar tsohon gwamnan jihar Kaduna. Ok, ce ko? Ok, ok, mun yi addu'a nan kuma mun zo mun mata sallah jana'iza kwanaki 2 da suka shuɗe. An sallace ta a wannan wuri ta rasu. Akwai mutane da dama wanda yake daga wannan lokacin zuwa yanzu Allah kawai san iya adadin wanda suka rasu. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Sannan kuma idan mutum ya mutu, kare baki ake daga harkar abin da ya shafe shi. Kada ka buɗe bakin ka kai ta ɓata wanda ya mutu. Wanda ya mutu ya je abin da ya aikata ya je ya tarar da shi a wajen Ubangiji ya ishe shi. Saboda haka ka sa baki a cikin tsakanin bawa da Ubangiji shi, ka ƙyale shi su je su, kai ma taka tana zuwa, baka san kuma yaya taka za ta zo ba. Saboda haka ina kira ga ƴan uwa da mu lura, ko da wani mutum baka shiri da shi, in aka ce ya mutu, ya mutu, ja bakin kai shiru kawai, ka jira taka ta zo, tana zuwa. Duk sai mun mutu, ba wanda zai zuwa bayan ƙasa. Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya a cikin mu Allah ya gafarta, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka kasance suna cikin matsala, Allah ya san su. Allah madaukakin sarki ya cire su a cikin wannan matsalolin. Wannan ƙasa tamu da muke ciki, wanda muke a ba mu da ƙasar ta wuce ta, ana ta fama, to Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya. Babban malami da ya rasu na Bauchi, Sheikh Ɗahiru Bauchi, muna miƙa ta'aziyya ta musamman gare su. Allah madaukakin sarki ya ba su haƙuri, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe mishi, Allah ya kankare mishi zunubansa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، قال سبحانه وتعالى: يصف لنا الدنيا: واعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، يبين لنا سبحانه وتعالى حقيقة الدنيا وحقيقة أهل الدنيا المفتونين بها، بأنها لعب ولهو تلعب بها الأبدان وتلهو بها القلوب، وتلهو بها القلوب عن الآخرة. أهل الدنيا قطعوا أوقات أعمالهم باللهو عن الآخرة والغفلة عن ذكر الله والغفلة عما أمامهم من الوعد والوعيد. اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. عباد الله، الكافر والمنافق يتزين بالدنيا وللدنيا، ذلك مبلغهم من العلم، ويتزين بغير طاعة الله، ولكن قلبه خالي، كما قال تعالى: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم فيما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، عباد الله، هذه هي الدنيا، هي الغرور، تكون أولا شابة حسناء وتكتمل حسنا، ثم تبتهل، ثم تكون عجوزا شوهاء. وإن الإنسان كذلك في أول عمره وعنفوانه غضا لين الأطراف بهي المنظر، ثم إنه يشرع في الكهولة فيتغير طباعه وتنفد بعض قواه، ثم يكبر فيصير شيخا مسنا ضعيف القوي، ضعيف القوة، قليل الحركة، يعجزه شيء يسير، كما قال الله: الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. عباد الله، هذا صلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة عليه. قال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسولك أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، إنك على كل شيء قدير. اللهم من أراد بنيجيريا سوءا اشدد عليهم وطأك وارفع عنهم عافيتك ويدك. اللهم مزقهم كل ممزق، إنهم لا يعجزونك. اللهم انصر المسلمين عليهم. اللهم أيد المسلمين بنصرك. اللهم ثبت أقدام المسلمين وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلنا وإياهم هداة مهتدين. اللهم قر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم ادخلهم جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والبلاء والربا والزنا واللواط والزلازل والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.